Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To satin da ya wuce mun yada zango, mana Haruna na so a ce yana nan. Okay, yana kusa? Okay, na ɗauka yana jan yana fama da baki. To shi kenan insha Allah. Na so a ce yana nan, da yake satin da ya wuce mun ɗauko karatun da ɗan ɗumi-ɗumi na arju ɗin nan ko? To yanzu za mu ɗora inda muka yada zango wancan satin. Wancan sati ake ce mana innal abda la yus'alu an kahala ainihi wa an fattihi at-tinu. Hakika mutum ya sani za a yi masa tambaya hatta daga kwallin da ya sa a ido. Lima, kaifa, liman, wa an fattihi at-tinu, da dandabewarsa tabo ko rugurguzawarsa ko kwankwatsa tabo bi asbi'ihi, da yan yatsunsa da hannu ka kwankwatsa tabo, me yasa, ta yaya kai, dan wa kai, wa an lamsihi thawbi akhihi, daidai da taɓa rigar ɗan uwansa in yayi sai an tambaye shi da wani dalili. An muke cewa kaga Hausa suke cewa na taɓa ka da alheri ko a na suka samu wannan jangongon. To shi kenan daɗa. To sai ya ce mana fa hadha huwa an-nazaru al-awwal, wannan shine nazari na farko fi hadhihi al-muraqaba, a cikin wannan muraqaba. Wala yuslimu fi hadhihi al-muraqabati, ba wanda yake kuɓuta daga wannan muraqaba illa ba a kuɓuta daga wannan muraqaba illa ma al-ilmul matin, sai da kakkarfan ilimi, ilmul matini, sai da kakkarfan ilimi, yaqini na gaske mai ƙarfin gaske, shine ma kai masa amfani da matinu. Nake cewa wata rana lokacin muna fage, mun je makaranta, akwai wata aya take yi yawo in aka ce inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin, Allah shine mai azurtawa ma'abocin tsananin ƙarfi, kowa matin. To matinin din ce da yake a lokacin gasan mutum yana karatu sai daga to matinin kowa matini nake tunana da wannan kuwatun matina mai tsananin ƙarfi, ƙarfin da ba sai an taɓa. Ai kaga yanzu misali in kana da ƙarfi haka ko in na ce zan tashi, in ka ce baka isa ba, baka isa in tashi ba, ai kana buƙatar ka dafe ni, ka dafe ni ko. To shi kuma Allah ba haka na shi in ya ce baka isa ka tashi ba, ko ba ka tashin ba. A ranka in ka ce bar ka yunkura din ma ka je ai ma ba ma ka yunkura ba, ko ba gane ba, ba wai jikin ba ma, a'a can ma yunkura asalin ruhin ma an riƙe shi, in ma shi ruhin ya kaddara to kamar ma bai kaddara ba. Lura za ka yunkura kuma ka je baka yunkura din ba. Kowa matina. To shine nake cewa ta rana nake tunani akan kowa matina ɗin nan. To nace ban fahimce ta ba, da yake da so a ƙuruciya ina da yawan jone-jone na wuta, in haɗa wannan, in haɗa wannan, in haɗa wannan waya, in ɗauko rediyo in jera da yawa in jajjona su, ina so boys ya fita da ƙarfi a ɗaya, sai in jajjona wajen guda uku kowace in sawa ƙarama daga nan sai sautin ya fita a cikin babba, ya fi yadda in ita babba ce ita ga aka sawa zai fita. Yanzu duk na manta inda nake wannan abun da na gwada wannan jone jone sai na tuno irin wannan abun da nake da. To wata rana na haɗa fanka da irin abun nan na rediyo, sai na ce me yasa za a ce dole sai an yi amfani da adapter za a sawa rediyo? Wannan fanka ce wata rediyo mai irin kasan irin wanda yara suke haɗa fanka. Sai na ce ni direct zan haɗa ta a nefa kawai, ina jaraba na gani ya za a ce ba ta ɗauka ba, ai kwa sai na je kuma wayoyi ne zahirin sa a fili kawai, sai na je kwa na zura su sai kwa ta kama ni. To wata jijjiga da ta min ta aje ni, sai na ce okay, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Nace yanzu na gane yanzu na gane dhul quwwatil matin, wani ƙarfi ne na ji an kama ni amma ban ga mai kamun ko ban san ta ina ma aka kama ni, kuma na kamu da gaske. Allahumma ala Muhammad wa ali Muhammad. To tun daga nan sai na ce to yanzu na ayar da na gane ta, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin, a gani ko? To sai na ce to na fahimci me ake nufi da dhul quwwatil matin ɗin nan. To kaga shine, to nan ma aka ce ko bata daga wancan muraqaba ba ta yi wa sai da ilmul matin. Kun san ba sauran irin ilimi ba ne? Yawwa, to saboda a gane matin din sai saboda kada wani ma shi ma ya je in ya yi faru shi ma sai tuna ya ce na ce ni ma ban gane daman ilmul quwwa matina ba. Wal ma'rifa al haqiqiyya bi asrar al a'mali, da kuma ma'arifa ta haƙiƙa da asrarul a'mali, asrarul a'mali wa aghawarun nafsi. Ya san ilimi na haƙiƙa dangane da abin da ya shafi asrarul a'mali da kuma aghawarun nafsi.
Cinneneniya ta nafsu a gabar, kaman in mutum yana da karnuka, an lura, ai ka san shi in zai cinna karansa zuwa wani abu, shi san kalmar da yake faɗa masa. In ba shi ba wanda ya ce kama shi, to kayya, shi ya san me zai faɗa, kawai karan sai ya bi shi. Amma in ba shi ba ne, bai san yadda zai bai ya cinna shi ya tafi. To shine a gabar. To ita kuma zuciya tana cinno karnukanta na shaidana da ita da iblis. A lokacin da ka tashi za ka yi aiki a sararar amana in za ka yi, to sannan ita kuma take cinno maka. To in ba ka gane irin wa'annan cinne-cinnen da zuciya take ba, ta hararo kaza, in kai kaza za ka yi kaza, wani kaza zai ganka, da ka tsaya daidai nan, alhaji in ya fito zai tafi kasuwa, zai fi ganin ka, zai ce ashe kana da riƙon addini. To a gawarin nafsi kenan. Ko kuma kai da ka tsaya daidai can, yarinyar nan za ta tafi ganin makaranta, za ta kana ta karatun Qur'ani, za ta ce kai ma hawa baya ba ne, ashe kana karatun Qur'ani. A gawarin nafsi kenan. An lura, in ka tsaya nan yanzu daidai lokacin tafiya kasuwar mutane ne, za a ce kai dama wannan mutum kullum sai ya sauka yake tafiya kasuwa. A gawarin nafsi kenan. Duk kaga yanzu ta sauke gada daga layin Allah ko? To wannan misali ne yake ba mu. Lokacin da kai yunkura za ka yi aiki, na farko ka san menene asararul a'mali, na biyu na sani na hakika, sannan ka gane da agawarun nafs, cinne cinne na ita zuciya, ta cinno wancan, ta harbo wancan. Bari wannan agawar din a zamanance muka ce virus na zuciya da take jefo ma virus, ta jefo wancan, ta jefo wancan, sai ka gane virus din zuciya. To bari mu ɗauke ta a zamanance mu ce a gawar ɗin nan mu fassara shi da virus in lokacin abin nan a gawarun nafs wa maka'idi shaytan, da kuma makidoji kala kala na shaytan. Kun lura, kaga wannan nafsu din gaje ita kadai take, sannan kuma shi shaytan shi ma ya zo maka da makida kala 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 kala, ka gani ko? Amma man la ya arifu nafsahu, amma ko sani duk wanda shi a ƙashin kansa shi bai ma san kansa ba, bai san shi waye ba. An lura, a kowane in ya zo wuciya, in ya zauna a bakin ƙofa, in ya ce za a ce masa aramma, kuma ya yarda shi aramma ne, alhalin ko izu 5 bai da ita. Ya san kansa? Bai san kansa ba. In yadda za a ce masa auliya ullah, yana daban sama addu'a, yana buga, wai ba magana a yanzu aiki yake, ya yarda shi waliyi ne, ya san kansa? Kaga bai san kansa ba. Haka haka maka'idin shaidan din har da abubuwan da mutane su ce Allah Allah a sama addu'a. To wannan shi ma duk abin nan maka'id ne na iblis. An lura, wannan kaga wannan mutum bai san, bai gane ni ba, sarki bai san ya kamata a ce ya gaida ni ba, shikenan yana ɗan yin gaba kaɗan sai ya tuntuɓe ya faɗi, ya ce ina san tunda ya ɓata min rai dole sai ya faɗi. Nan ku shaidan ne kawai zai kare shi saboda ya zuga kai ya ce ai kai ma ba baya ba ne. A ai an lura, haka ne wannan abu daban-daban. To duk maka'idi shaidan shi ma ba za mu daɗe a nan ba, bari mu wuce. Akwai maka'idi shaidan kala kala kala, ka gani ko da yake yi wa mutum. Amma wannan kaga ya ishe ka aya ita kaɗai, ya zuga ka kaya sama, ko ya zuga ka an rena ka, wanda ya rena ka ya kamata Allah ya mau wani abun, wannan ya rena ni, ya kamata Allah ya mau wani abun kuwa. Sai kawai ya ɗan gaba sai ya tuɓe faɗi ya ce a ani na san dole ne ai haka, ai an mun fi ƙarfin abu laƙanta. To kaga maka'idi abin da ya shafi shaidan kenan. To sai ke ce mana la ya'rifu, to wannan bai san kansa ba, ai wanda bai san kansa ba, wa rabbahu, kuma bai san ubangijinsa ba. An lura, haka kawai yanzu dan mutum ya zo ya wuce ta gaban ka, ba manzo Allah ne yake sallah aka ɗora masa mahaifar jaki ba, wanda ya ɗora masa me samar ko me ko gebe ya koma yana dariya. Annabin kuma shine Muhammad din dan Abdullahi, biyayyen annaba wancan da aka ce an bashi dama ta imkaniya ta sararin sama daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, ƙasa daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, da abin da yake tsakanin su. Yau gashi wani kafiri ƙazami najasa ya ɗora masa timbi na ko mahaifa na jaka tana tsami, yana ibada daidai lokacin da yake bautar Allah. Ai ya kamata a ga yayi bombi ko? Sai bai ba, ya koma gefe yana dariya. Masu zuwa na ɗauke ya manzo Allah ma suna tsoro. Sai da Zahra ce salamullahi alaiha ta zo ta ɗauke kuma ta yi musu shakshakiya, ta yi musu jawabi mai zafi. To hikiman Allah a san Fatima ɗin, a gane ita wace ce, ƴar wace ce, a gane tana da tsoro, ta san inda tsoro ya bullo. Duk mutanen duniya nan tsoro suke su ɗauke wannan mahaifar, amma ta ɗauke, ta ce wulaƙantattu, hasararru, taɓaɓɓu, Ta yi musu jawabai mai zafi, kuma ga ta karama yarinya. Suka ji manyan manyan maganganu sun fito daga bakinta. Ta tsaya kuma wajen ba wanda ya ƙara zuwa kusa da annabi din, balle ma ya ƙara saka masa wani abu. Ta yi escort sai da ya gama sallah, kuma ta tsaya karama yarinya ba. Jama'a, ku duba wannan al'amarin. To kaga na ɗaya kenan. To yanzu a nan in wancan ne mai cewa wani ya wuce bai gaida shi ba ya faɗi, ai ya san dama dole Allah ya ɗau mataki. Kamar ni ka wuce baka gaida ni ba, ina waliyin Allah haka ba fa Uzair ba da masi ba. Shi wancan ne mai magana da zuciyarsa da Iblis ya kawo masa makida. To in shi ne aka ɗora wannan abun aka tafi, ba wanda ya zo ya ɗauke masa, ya jargab da jini. In ya ɗago ya zai ce ya yi ritaya ko ya safa ya yi isba ko sun ɓata da Allah. Misali da aka yi waƙiya ko da nake cewa wani da ya zo wuciya ta Husainiya, ya ga Husainiya baje, ya ce iya wato Allah haka ma ka bari aka yi sai ya ce to wallahi na daina sallah. Wannan ya san Allah, ya san mu'amala Allah da bayi, tunda ya fusata da aikin Allah. Iya wato Allah haka ma ka bari ake wasai duk ƙoƙarin da yake ma, ce to na daina sallah. Kuma ya je gida ya ce ya daina sallah. Saboda me? Me yasa Allah ya bari aka rushe Husainiya? Me yasa Allah ya bari aka harbi Zaid? Ba sai wannan bai san kansa ba, bai san jagoransa ba, bai san ubangijinsa ba. Iblis yanzu ya daura masa igiya sai da ta yi da kyar kuma aka yanto shi da misali da abin kamar wannan misalin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan an yi abubuwa da aka auka manzon Allah ga su Imam Hussein da su aka bashi misali, aka ce shi fa Allah ba haka yake ba, Allah ba haka yake ba. To kamata ya ka san Allah a bigiran Allah, ka nemi Allah akan bayinsa na gargaru. Kada wani abu ya yi ma ka gangaro daga matsayinka, kan wani abu ya same ka ko rashin kuɗi ma kaɗan ya takura mata ya ce kai salatin annabin nan duk na yi istighfari, na karanta iza waƙar, na yi tabara, duk wata dabara ta ƙare. Sai me kuma yanzu? Sai me? To ka in mutum ya yi wasa mai zai yi? Sai ya gangaro. Alhali kuma kila ka gama hawan ma sannan kawai za ka fara tsinka ne, sai ka ji Iblis kuma ya zo ya tsara ma ce kada da yawa Allah kake sha, wace ma Allah yana karɓa irin ku ne ma yanzu zai bullo ma ta wani gefen kuma can ya zuga ka ko ka sako to ko kuma ka hau. To in ya gana ma ka daɗe kuma ya ce Allah gafara can, idan an ce ma irin ka ne yake wani ibada Allah ya karɓa, kana ta shan wahalar banza, annabin irin ka ne shop. Yanzu da manzon Allah ne kallo sau ɗaya ba zai faɗa ba ka gani. Ka duba fa aka ce ba ruwa ba ɗayan yatsunsa bai sha da gari da ruwa, akuya fa ɗan taɓa da kawai aka yi ta tatsan nono. Kaza ya dinga kawo ma irin wannan in kana da ilimi. Amma kai ga yana fama kake wajen kwanan ka nawa a nan kana ta fama. Lura to maka'idin shedan tana da yawa, sai dai Allah ta'ala ya zama dana cewa ya tsare mu. To shi yake ce mana bai san kansa ba, bai san ubangijinsa ba, wa aduwahu, ko bai san makiyinsa ba. Waye makiyin nasa? Yawwa, eh ne yake wa huwa shaytan. Dan kai ce makiyinka, i wallahi na gudidi ai ka bashi kawai makocinsa ne. Shi bai ma san waye makiyin mu aka ce makiyinsa kawai zai ɗauka wani makocinsa ne da yake kai ashe Allah ma ya san shi, ai mutumin nan yayi asara kaza ko baka lura ba saboda makocinsa ne kuma suna dan gaba. Makiyin na hakika ake nufi, baka san kanka ba, baka san Ubangijinka ba, baka san makiyinka ba. Wa huwa shaytan wa lam ya'rif ma yuwaqi hawahu, kuma yuwafiqi hawahu, sannan kuma bai san menene yayi daidai da san zuciyarsa ba. Wa lam yumayyiz bainahu wa baina ma yuhibbullah, baya iya gane abin da ransa take so da abin da ran nasa tana so yayi daidai da abin da Allah yake so, da abin da ransa kuma take so ya saba da abin da Allah yake so, ko kuma abin da ransa take ƙi ya saba da abin da Allah yake ƙi, ko abin da ransa take ƙi yayi daidai da abin da Allah yake ƙi. Duk bai tantance wannan ba. Kawai ɗan ransa yana son abu shikenan. Kun lura da wannan? To sai ke ce mana abin nan, walam yumayyiz bainahu wa baina ma yuhibbu Allah, shine abin da misalin da na kawo, ta'ala wa yardahu, kuma Allah yake son abin, Allah yake son sa, kuma in an yi yana yardar da Allah, ma'ana Allah yana jin farin ciki in mutum yayi, bai san da wannan ba. Fa innahu la yaslimu fi hadhihi al-muraqaba, to wannan bai kuɓuta daga wannan bibiyar yayi muraqaba ta fagen wa'annan abubuwa da za mu kawo. Fa ka sarul ubadu, kun lura da nan, in mutum ya ga dama ya ce ibadu bil mubalaga, ga ce fa akatharul ubadi yartakibuna jahalan, mafi yawan nan in ka ce ibadu To kowa ya shiga, da ni da kai da waye. To wannan kuma ana nufin gwaraza ne masu yawan ibada, shine ubadu bil mubalaga, mafi yawan masu yawan ibada jahala, alhalin kuma su jahilai ne. Kasa ana yin mutumin da yake yana jahili kuma yana da ƙoƙarin bauta Allah, azumi, sallah, salatin annabi, duk wani abu da ka sani yana da ƙoƙarin yi, amma kuma jahili ne, sai kwana yana sallah amma kuma bai san bihin ba, in ji abin da Hausa suke cewa. Sai ce to da yawan su abin nan ma ya karahu Allahu azza wa jalla fa akatharar ubadu yartakibu da yawa, suna zakkewa, suna hayewa ma ya karahu Allah, abin da Allah yake ki, azza wa jalla, mai girma da buwaya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma sun ɗauka suna kyautata aiki. Mafi yawan masu ibada suna yin abin da Allah bai so, su kuma sun ɗauka kyautata aiki suke. Yanzu misali, da daddare ka haɗa lasifika ga garjejiya mai kyau, daga nan har yan kura sai an jiyo ƙarfe 10:30 na da ka kunna ta, ka kama da la'ilu ko kama masaffa ko kama la ilaha illallah la ilaha, wai ba zai daina ba sai ƙarfe 4. Tsakanin ƙarfe 4 na mutane nawa ne za su cutu da wannan lasifika? Abin da yake shi jahili ne, bai gane ba. Ko man ka zo ka ce da Allah dan rage, idan ya gama sai yayi hasada, makiya manzan Allah ka rusa mana su, wanda ba sa son zikiri da wanda bai son karatun alqur'ani, in arama ne kenan ka ci kafirai, ko muna karatun qur'ani ya zo ya ce mu rage, to dan ubanka in ba karatun qur'ani. Kaga wannan jahilci ne da ya jawo. Ba a so kai abinka a zuci. To amma saboda shi jahili ne bai sani bai zo ya gamsa lafiya ka sama, la ilaha illallah, la ilaha illallah. In ma akwai mata masu matsala a ga in qur'ani ne, in mai kila wani kafirki da mana matarsa kenan, har sai an gari ya waye, sai dai in ka kashe sannan za ta dawo hankalinta. To ruqiya kake mata, ko ba a san kake baccin, ko ba a san kaifiya in ana ruqiya ya za a yi wa mutum a ladabtar da shi, baka sani ba. Shi kuma ka raƙaƙa man matarsa, ga ƙarar lafiya, ga matarsa ta tashi za ta fita da gida da gudu, ana riƙe ta, bai san kuma kai ka da ita ba, inda ya sani yaya. Ko wani ustazi nan unguwar, ba zan faɗi masallacin ba, nan kusa ne, yana da yawan kunna lasifika ya dinga zage shi'a, ɗan shi'a kaza kaza, ɗan bidiyo menene. To masallacin a wani ɗan lungu yake, kuma akwai wata ƴan wundu, wani dai ya ka irin ƴan ƙwayan nan, duk sai abin ya ishe shi, ya gaji. Kawai wata rana ya zo zai wuce, sai ya ɗan faya gashi baki idan na ya ja ya bugu, ya leƙo ta wundan nan. Shi ko malam yana jiki dama, ka san shago ne suke samu kukut, kamar ma in ya hauro zai kamo shi. Ya leƙo ta windo ya ce, wallahi duk da na ƙara jin ka zagi ƴan shi'a, lahi tallahi na ɓaran maka da hanjinka, lahi tallahi na zuba ma hanjinka a cinya. Ya ce kai. To malam uza daga nan bai ƙara za ta fi kan ma hankali ke kunnawa, ko baka lura ba? Kaga Allah ya hore ya ma wa'azi da ɗan ƙwaya, sai dai na nan kusa ne, wani masallaci ne kusa, in suka ji za su gane. Kawai ya zo baya kamar aiko ta kai, ya buɗo wundan da ya zo kai, duk da na ƙarin kana zagin mu nan unguwar ba a mana wa'azin zage-zage, za ka yi abin ka kawai, kai wa'azin ka kai wuce, kuma ya ƙi wallah ɓaran ma da hanjinka a cinya kawai. Ina jin sai ya auna ma ce kai hanjina ka gani ko? To ka kamar irin waɗannan abubuwa. To aka sanar ubadi kenan, suna bauta Allah, suna zakkewa abin da Allah bai so kuma, amma wahum yahsabuna ko yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, sun ɗauka kyakkyawan aiki suke, alhalin munanawa ce suke. Ka gani ko? A cikin menene ma ake risalatul huquq, akwai babun da muke akan haƙƙin mai kiran sallah da haƙƙin wanda ake kiran sallah a wajen su. Duk an kawo mana level ne yadda ya kamata ma an za a yi kiran sallah a yi, ko ba ku lura ba da sauransu. To dai haka, walakin la nadhunnu anna al-jahil bima kana yaqdiru ala ta'allumihi ma'zur. Yake cewa walakin sai dai ba la nazunnu ko la tazunnu ne, yawa la tazunnu, sai dai kai da muke magana jahili, la tazunnanna ne ma, yawa har da ma taukidi, Kada ka yi taɓa tsammanin cewa annal jahila bima kana ya qaduru ala ta'allimihi. Kar ka taɓa tsammanin cewa wanda ya jahilci abin da yake da ikon ya sani ma'azurin, yana da uzuri fi jahilihi, a cikin jahilcinsa. An gano wannan? Can ba an yi magana jahilai suna riƙe abin da Allah bai so ba. In bisa jahilci ne, in Allah ya ga dama yana iya yafe masa ko? In bai ga dama ba ba zai yafe ba. To haka sai ya wane mana jahilan. Yace kusan daga cikin jahilai ba akwai jahilin da yana da damar ya zama ba shi jahili ba ne, yaƙi. Kun lura da wannan? Jahilin da yake da ikon ya ilimanci abin da ya jahilta bai da uzuri a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu misali idan mutum ya ce yana so ya zagi 'yan shi'a amma bai santa ba, kawai sai zai rinka yankar duro yana ta hauka, kuma a unguwarsa akwai 'yan shi'a, yana da uzuri? Ai sai yau ko dan munafunci da yaudara ma ya zauna, ko muna karatu ko ana karatu a gurare daban, ko malaman mu suna jawabai, sai ya zo ya rinka ji. Alaba shi ya ilimta ya gane eh hakika ne ga abin da suka tabbata a kai, ga abin da ba su yarda da shi ba, ga kaza. In ya je inda suka sai faɗa, ya ce kaza ne suke cewa kaza, kaza ne suke cewa kaza. An lura? Amma idan ya yanki duro yana da dama ya sani, bai je ya tambayi ahalin zikiri ya ji ba, sai ya zo yake ta hauka, wannan yana da uzuri wajen Allah? Bai da shi. Ko baka lura ba? To shi ne, bari mu wuce dai, akwai magana. Yace hayahata, ya ce wallahi har abada ba zai yiwu ba. Bal talabul ilmi faridatun, neman ilimi ga wanda yake da ikon gun da zai ilimin, faridatun, farilla ne, ala kulli muslimin, akan kowane mutum musulmi. Ka gani ko? O abin nan, wali hadha kanat raka'atani min alimin. Wannan dalilin ne ma yasa raka'a biyu ta malami afdalu min alfi raka'atin min gairi alim. Ta fifici raka'a biyu ta mai ilimi wanda ya sani da ake yin da ya je makaranta, shine ake nufi da malami. An lura? Ta fifici raka'a biyun jahi, ta fifici raka'a 1000 ta jahili. Raka'a biyu kacal ba ta fifici raka'a 1000 ta abin da ya shafi a jahili, min gairi alimin ko raka'atin min gairi alimin, ta fifici raka'a 1000 ta wanda ba mai ilimi ba. La'annahu ya'lamu afatun nufusi, domin shi malam ya san aibubuka na nufus. Ba mun kawo ba gawa irin din can a gawarun nafsi, kun lura? To ne sai kawo mana shi a jam'i, afatun nufusi, aibubbuka na nufus. Nufus din ma sai aka kawo a jam'i, ba a ce nafsu ba, amma a gawaru sai aka kawo ta jam'i a matsayin afat. Ka gani ji? Wa maka'idi shaytan, shaytani, kun gani maka'idi shaytan idan ma ta dawo. Wa mawadi'il gururi, da bigiran rudu, fa yattaqi ha, balle ya kiyaye. Kun gane bigiran rudu? Irin yan misalan da na kawo, kamar wani ya gaida shi ya ce kai wannan ya gane ni, wanda bai gaida shi bai ce a wanda bai sani ko waye, bai san na matsayin wajen Allah ba, ya gani yana gaba sai tuntube ya faɗi. Oh, to shi ma gururu ne, ya ce a ni na san Allah zai kare. Lura ko? To shine mahallin gururi din da yake taɗi akai. To shikenan sai yake fa yattaqihi, balantane ya kiyaye mahallin gururi din. Amma jahilu fala ya'rifu fa kaifa ya hataruzu minha. To amma shi jahili fala ya'rifu ha, bai san ta fa, fa kaifa ya hataruzu minha. Jama'a, ya za a ya kauce daga ita? Wayannan abubuwan da muka kawo na sharri na afata da waye da waye da rudin shaidan da na naf, shi jahili bai ma san nafsi, bai ma san akwai wata ba mai suna nafsi ba. Kawai ya ɗauka duk wanda yake ibada na hakan take, ba wani matsala. To ya za a ya ɗauki mataki? Yana ganin daidai ne. Ko gani ko? Yake ne sai ke cewa lidha, to wallahi dan haka fala yazalu al-jahilu fi ta'ab, dan haka wallahi jahili ba zai guce ba, yana cikin baƙar wahala. Wa shaytanu minhu fi farhi, shaydan kuma yana cikin farin ciki akan jahili. Na me? Washe matatin, yana tunzura masa dariya, yana shan wahala, ya kwana yana zikiri, ya ɗauka ibada yake. Nan ku ya kwana yana ɗauka alhaki. Jahili ne shi, usulubin da ya kamata ma ya zikirin ba shi ba. Ko da jingina ne ka kwana kana takara, amma da ƙarfi. Ka gani ko? Da ƙarfi. In ma ya mutu kwam, in ma yawaye kwam, ka san wani abubuwa ma yake da ƙarfi, za ka ji mutum wai haka suke cewa ko saran kwabre. Ka gani ko? In ma yana ya gaja ne da aka zo haji an ce hum ya qalidun da sauran duk irin wannan waya, kuma da ƙarfin tsiya ana jiwa daga wasu gurare. In yayi tafiya yan unguwa su ji daɗi.
Amma da dare yayi wata ya ce a'udhu billahi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala haji mutumin nan ya dawo. Yanzu Allah nan karatun sa ya zama rahama? Bai zama rahama ba. To ba ka ake karatu, ba ka ake karatun Qur'ani ba, da duk wani nau'in abubuwa ma na ibada. To shi bai ma san kure yake ba, kana masa ma magana ka fita daga musulunci. Kila ma bayan ya gama sai ya ja ma yasin. Kawai ga wani kafiri ya zo ya takura masa. Kafiri akwai zai ce ma ba ka san alqur'ani, an lura, ko ba ka san zikiri, ko ba ka san salatin annabi. To kaga duk wannan jahilci ne ya jawo masa. Ina dalili zaka zo kana dirka mutane abu da ƙarfi haka, duk ka hana kowa ya sakata ya wala? Ka gani ko? To da irin wannan shine sai yake ce mana menene wa shayadinu minhu fi farahin wa shamatatin. Iblis yana masa dariya, yana farin ciki. Sai ya ce a fa na'udhu billahi min al-jahli wal ghafala. Allah, muna neman tsaro, tsari daga kai, ka tsare mu daga jahilci, wal ghafala, ka tsare mu kuma daga gafala, ma'ana an sani amma an manta. Alladhina hum menene ma an salatihim sahuna. To ita ce gafala. Shi wannan yana da ilimin amma ya manta ma wai a ka'ida akwai wani riya da waye, in ya zo ya kabbara sallar, riyar ta shigo, wane ne ya shigo, duk a ciki ya manta da akwai irin wannan. Sai ya gama sallar ce kai Allahu akbar, kaga fa sallar nan fa, masallacin nan kawai na tashi ne na tafi idan a ce ina bin jam'i, kaga na manta. Kaga fa sallar nan ba na yi ne dan a ce ina kula da sallah. Da an ce Allahu akbar, a ce to jama'a bari mu tashi mu tafi wajen sallah. Amma ya faɗa ne ya ce kai Allah sarki, kaga wani kula da sallah. Kun lura da wannan? Kawai shi Allah so yake zama dan shi kai. Wata rana a kasuwa a Sabon Gari ne ma, wani dan uwa an yi kiran sallah irin ta 12 nan, Allah akbar, bayan an gama din sai ne ya ce masa wani an kira sallah ba ta yi mu je mai sallah. Ya ce ku je ku yi ku ta dama. Ce inna lillahi inna kai ta dama. Ya ce ku ta dama ku je, ni ba ta daman ba. Kai suka je suka yi sallah, suka da kaji wai wani wai sai ka sa da shi ne, ai da ba ga muku suna yi na ruwa, ai gaskiya ga ma ya ga da ba yana ga da wai wani ya ce wai ka ce wai sallah to bata daman ba ma, me ta dama ku da ta dama yanzu ta zama muku alaƙa, ba kun je kun huta ba. Ce eh, to ni ko yaushe na yi, ni ba da ni lokacin da ni ba ta kura mun take ba, ina nan muna tare da ita. Allah, amma ku da kuka tsane ta yanzu ba ku har kun sallame ta ba ko ranku ya kwanta shi kenan kun kore ta. To ni ina nan tare da ta har ne ina na tsama zan je in yi bata saboda soyayya da ke tsakanin ni da ita. An lura? Sannan kuma ce kaga shi annan wato ku Yahuda ne. To kaga da ilimi ake al'amari ko? Da sai da yake cewa fa na'udhu billahi min al-jahl wal ghafala. To gafala kenan. Kaga gafala tana jawo mutum ya sani amma sai aikin kuma a irin wanda ba a so din, ila sai bayan ya gama ya zo ya nadama. Fa huma ra'asu kulli shaqawatin, guda biyun nan dawa dawa.
Da jahala da gafala.
Yawwa, haka nake so jama'a, ba ku gafala ba kenan. Da jahala da gafala ɗin nan guda biyun nan aka ce mana su ne ra'asu kulli shaqawati, su ne ginshikin dukkanin tsiyata. Wa asasu kulli khusranun, ita ce kuma asasin dukkanin taɓewa. Duk wani taɓewa da jahilci da rabkana an sani, amma kuma irin abin da ake cewa malam ko ga sani ga menene, yawwa, to ita ce wannan gafala din. Kun lura? Ku yi haƙuri, ga wani waje da muka yi tik ko da yake mun taɓa karatu da littafin. Akwai wani bawan Allah ya taɓa zuwa, muka taɓa saukan ko mun ƙara sama ya tafi cana. Wani bawan Allah ne shi kuma sufi ne, gashi ɗan boko. In ya je da daga boko yana biyu ke, in ya dawo sai ya zo ya ce in samu masa littafin da muke, sai na gwada masa wannan, sai ya je ya siyo. Lokacin ana samun sa, sai ya siyo shi. Shine ya aure Hakima a gidan Malam Turi. Sufi dan boko ne, amma sufi ne kuma ba abin da yake so in ba ilimin irin wannan da Allah zai rinka taba shi. An lura? A dinga duk a nan ƙasashe yana daina kansa. To shi haka yake, bai da karatu in ba irin wannan na gyaran ruhi da tarbiyya, sai kuma abin da ya shafi tarihi. To sai ya zama ana nan kawai tafiya ya ta kama shi, ya tafi China. Yanzu yana China wajen shekaru tun kafin waƙiya. Dama ya ce kuma in ya tafi to sai dai haƙuri, ba zai dawo hutu ba. To ban sani ba, ƙila in a sama yana ganin mu zai ɗora yanzu. Na san to wannan tik ɗin da na gani ma sai na gani kuma in ya zo ya mai takarda biyar, dan boko ne wannan da da gani, sai mu shafi biyar alal aƙalla. Tun da muna zama da tun ƙarfe 2 mu kai Ƙarfe 4 muna zaune kuma shi kawai muke. Ka gani ko? To saboda haka za ku ga dan tik a wajen, amma mu dan tsallaka wannan shirin na tik din za ta hada mana karatun mu na baya. Liza kana hukumul lahi ta'ala ala abdihi, dan haka liza kana hukumul lahi ta'ala ala abdihi an ya arifa nafsahu, ko hakama Allah ta'ala ala abdihi an ya arifa nafsahu. Da Allah ya hukunta akan bawansa, ya wajabta kenan, hakama Allah ko hukumin lahi, hukuncin Allah mazdar akan bawansa. Mala Haruna, kuna gani ko? To mu rinka ɗauka da fuska biyun nan. Ko hakama Allah ta'ala ala abdihi, Allah ya hukunta wajen ma'ana wajaba Allah ta'ala, ko hukumul lahi ta'ala ala abdihi, hukuncin Allah madaukakin sarki akan bawansa shine me? An yuraqiba nafsahu, shi wannan bawan ya bibi kansa jayidan ƙwarai, ya bibi kansa ƙwarai. Kamar yanzu misali, kai wa kanka sikirin, kai sikirin din kanka tsaf, shine an yuraqiba nafsahu jayidan inda hammihi bil amali, lokacin da ya yunkura zai aikata aiki, to ya tsaya ya sikirin din kansa wannan yunkurin da yayi, fa ya tawaqqafu, kuma ya tsaya kyam, ya shiga hankalinsa, anil hammi wasa'i, bisa shi wannan himmar da yayi zai aikin, wasa'i da sa'ayin da zai na aikin, hatta yanka shafu lahu, har ya zama ya yaye a gare shi, ko yunka shafu lahu, a yaye maza allura bi nuril ilmi, da haske na ilimi, annahu lillahi, shin wannan yunkurin da yayi da sa'ayin da zai yi lillahi, dan Allah ne, fayamdihi, sai ya zartas, ya san dan waye, ka gani ko? Aw li hawan nafsi fayattaqihi, ko kuma kawai saboda son zuciya ne zai yi wannan abun, to ya kiyaye. An lura, fayattaqihi, ya kiyaye. Yanzu misali, ai akan yi ƙodago, mutum yana wajen ƙodago, da ya ji an kira sallah ta 12, shi ba sai ƙarfe 2 yake sallah, amma sai ce ka san mu fa sallah 12 ce, bari mu je mu yi sallah. Yi wannan hawan nafsi ne ko dan Allah zai? To hawan nafsi ne. Haka kuma to wannan na mana misali ne da shi da wasu bangarori kuma na labar, shi ya sani, da duk wani ma mutum da yake da wata mu'amala ya sani, ko kuma wani bako ne ya zo, ko wani ɗan dangin ku ne ma ya zo, sai ka ce to za mu tafi masallaci, ban san ko akwai magana, alhalin sai ƙarfe 2 yake tafiya, amma saboda kawai ya masa kora da hali, in ya je to ai za mu kulle shagon ne, kai alwala. In ya ce ai zan jira ka je ka dawo, ya ce a kulle ya zami, ai ka ba a barin shago a buɗe, kai alwala. Duk dai kora da hali. Kuma da yake in na fito ina da wani kuɗi, ina so zan je banki. An lura a gare dai ya tuttura shi da sallah, ya ce sai ce zai jira, ya ce ai in na fito daga masallaci zan je banki, so yake kora. Kaga wannan ma misali ne ko? To ba sai lalle iya wa'annan da na faɗa ba, akwai misalai daban-daban wanda mutum zai iya yin kura da abu ba dan Allah ba, ba kawai tsagoro dan Allah ba ne ya tashi zai yi wannan abun, a'a yana da wata manufa ta daban. To shine yake cewa fa yattaqi, sai da mutum ya dage ya kiyaye wannan abu. Wa yaqumu bi zajaril qalbi, sai ya tsayi wajen zajaril qalbi, abin da ake cewa zajarahu fulanun. Kamar misali wani sa ya to zai shigo ma gona, in ka ɗaga masa sanda in ya juya, to wani shine zajar, kora ta barazana da wani abu. To ita zuciyar mutum ya tsayi wajen kore zuciyarsa da ranar da ita da firgita ta an tafakkuri akan tunani fihi a cikin wal hammu bihi, da yunƙuri a gare shi, me shi aikin da yunƙurin yin aikin da tafikiri na aikinsa, duk ya zama yana kore zuciyarsa akan kattaka masa wani abu ba Allah ba. Ka gani ko? Fa innal khutwatal ula, domin shi taku na farko na haula batil izuwa banna, idan lam tadfa ko tudfa, idan ba a tunkuɗe ta ba, ya ce aura fatar ragaba, to za ta sama mutum kuma kwaɗayin ya ƙara ta biyu. In kai taku na ɗaya zuwa fitina, kuma ka gane fitina ce, in baka dawo da baya ba, to za ta sa maka ragaba. In ko ka gane fitina ce kai kwana, to daga taku na ɗayan nan baka ƙara ba, to kaga kawo kanka gyaɗan malam turi ko yawa shine. War ragabatu turithul ham, ita kuma ragabar sai ta gadawa da mutum himmantuwa wajen son yin abin. Wal hammu yurithul qasad, shi kuma himmantuwa wajen yi sai ya sa wa mutum kasadin abin a ransa, ya riƙe shi a rai.
Wal qasad shi kuma yurisul fi'l, shi kuma qasadin shi zartar da aikin kawai. Ka gani ko? Wal fi'l yurisul iqab wal maqatu. Shi kuma aikin sai ya ga dawwa da mutum uquba. Ya fada zai shiga uquba. In ma a ransa in ya aikata, an bai saba aikata aikin da ba daidai ba, zai rinka jin baƙin ciki, yana jin haushi, yana shiga cikin damuwa. Wal maqat, da kuma kyacen kansa. Na ɗaya mun da shi kanka. Yanzu misali mazinata sun kan faɗin irin wannan. In suka yi zina sai su dawo jin haushin juna kuma. Da an gama shi yana haushinta, ita tana jin haushinsa. Yana zargin kansa, tana zargin kanta, mai ma ya kai ta? Shine yurisul abin da ya shafi iqab, jin zafin ran kenan. Wal maqad, da kuma fishi da juna. Na ɗaya kenan. In mun koma wajen Ubangiji, shi kuma in ka aikata aikin zai jawo maka iqab, uquba daga Allah, wal maqad, da kyace. Allah ya kullata, shikenan, bari mu ce Allah ya kullace ka, Allah ya kiyaye. Allah ya kullaci mutum. To kaga irin wannan shine abin da ake taɗi akai. To alhamdulillah, za mu yi da zango a nan. Satin sama sai mu tayi fayan bagi, haka ya kamata daman ko? To insha Allah sai yake ce mana fa hadha huwa an-nazar al-awwal, wannan shine nazari na farko fi hadhihi al-muraqaba, a wannan muraqaba. Wala yuslimu fi hadhihi al-muraqaba, ba wanda yake kuɓuta, la yaslimu ko yuslimu, ba mai kuɓuta daga wannan muraqaba ko ba a kuɓuta daga wannan muraqaba illa ma'al ilmul matin, sai da gwaggwaban ilimi, ilimi mai ƙarfi. Shine ba ilimin littafi ba, ilimin tadabburi, ilimin idraki, ilimin yaƙini shine ake nufi ilmul matin. Sai yake ce mana ina wajen malarun aiwa wal ma'rifatul haqiqiyya, da ma'arifa ta haƙiƙa. A abudullah ka anni ara Allah, shine ma'arifa ta haƙiƙa. Wa in lam akun ara Allah fallahu yarani. An lura bi asraril a'mal, yayi ma'arifa ta haƙiƙa da asararai na ayyuka. Yanzu ba mun faɗi falalar suratul sajada ba da suratul mulki yanzu. To mutum dan Allah in yana ɗaukin wannan abin da aka faɗa zai wasa da ita? To shine sani na haƙiƙa da asararul a'mal. Wannan sirri ne kai ka zaka karanta sajada yau da daddare da suratul mulki. To wannan sirrin da shauƙi da ɗoki zai sa ka da ƙaunar Ubangiji da ganin mutuncin Allah da sanin cewa lallai Allah yana son bayinsa. Sai ya zama tana cewa ka tsaya ka yi wannan aikin. Wa ghawarun nafs, kuma ya san cinne cinne na nafsu, na zuciya. A gawar, to duk abin da ta wullo ma sai ya zama daman ka tanadi abin da ya shafi antivirus. In ta turo virus, kana da antivirus. Me antivirus ɗinka? Ikhlasi shine antivirus ɗinka. Da ta cillo sai ikhlasi ya kame, sai ya ƙone shi, shi ɗin banza. Don wannan ne ma na yi abin da zan an lura, to shine antivirus. Shi kenan sai yake ce mana wa maka'idi shaidan, kuma ya zama yana da maka'idi shaidan. A gawaran namsi da maka'idi shaidan su ne virus. Ikhlasi shi kuma shine antivirus dada. Amma man la ya arifu nafsahu, amma duk wanda bai san kansa ba, shi bai san shi waye ba. An lura, yanzu mutum ya zo gurin jama'a ya zama tana cewa ya ɗauka ya fi kowa iya ya taɓa zuwa cikin mutanen. Yanzu wannan ya san kansa? Kaga bai san kansa ba. To ka gani kuma wanda bai san kansa ba, bai san ubangijin wa rabbahu, bai san ubangijinsa ba, wa aduwahu, bai san maƙiyinsa ba, wa huwa shaytan, shine shaytan. Wa lam ya'rif ma yuwafiqu hawahu, bai san abin da ya dace da zuciyarsa ba, abin da ya daidai da san zuciyarsa. Wa lam yumayyiz, wannan abin da ya daidai da san zuciyar tasa bai mayyaze ba bainahu wa baina ma yuhibbullah, bai bambance ba cewa abin da ya daidai da san zuciyarsa ɗin nan yaya yake da abin da Allah yake so. In daidai ne kaga lahala soyayyarsa ta yi daidai da tawa ta Allah. In ba daidai ba ne ba fa soyayyarsa ta yi daidai da ƙiyayyar Allah, to sai ya karkata zuwa ga ƙiyayya, san nasa ya zama ƙi. An lura, idan mutum yana son wani ya riƙe shi da kyau, sai ya ce wannan mutumin Allah bai san sa, kuma ƙila shi kullum yana ce mun ma radiyallahu anhu. Ko bari taɓa wani abu a nan gurin. Yanzu misali ba akwai mutanen da suka tsayu suke ta zagin iyayen manzon Allah ba, da ai gara zagi ma da kafirtawa ko kuma suka riƙe wa'yansu wa'yanda su kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi bai san su, Allah bai san su, kuma suke ce musu radiyallahu anhu. Kuma inda ɗaya daga cikin su ne kace babansa Dan wuta ne. Ba dan kan faɗi suna ba sai in ce yanzu misali, to shikenan, bari mu bari kan mu faɗi wani ko da za ka faɗi wani daga cikin mazajensa ka ce uban wane ɗan wuta ne, uwar wane yar wuta ce, sai a ce ya ce da babu sayyidina wane radiyallahu anha wai yar wuta ce. Ku duba fa jama'a, amma ya ce da Sayyida Amina salamullahi wa salatuhu alaiha yar wuta, ya ce da Abdullahi salatullahi wa salamuhu alaihi dan wuta, ba ai komai ba. Amma yana yawo a gari yana kamfen wai wasu suna zagin maguzawa. Waɗanda suke cewa ana zaga din a madadin Amina da Abdullahi, su wancan maguzawa ne ba. Ya riƙe maguzawa yana mutane farfaganda wai zaginsu ake, saboda haka mai zaginsu jininsa ya halatta. Shi kuma yana zagarwa Annabi Muhammadu mahaifi, yana zagarwa Annabi Muhammadu mahaifiya, ya koma shi kuma ya je ya gaida uwarsa. Da za a ce uwar gwaninsa yar wuta ce, zai daban ba mai a gari ya ce an zagi su yau da wani har ya kuka a garin nan za a dinga zagin sai da wani da sai da wance. Ku duba wani jama'a. Shikenan, bari mu koma fagen mu ko wannan mun kaɗan misali ne dan su gane. Ka gani, sai riki wanda Allah, to mutum in bai aunawa san zuciyarsa yayi daidai da san Allah. Ka gani ko, asa an takara shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamuna. Da yawa za ku so abu alhalin sharri ne a gare ku, da yawa za ku yi abu alhalin alheri ne a gare ku. Me ya bambanta? Saboda sharrin wancan da kuka ƙi din, wanda shi kuma alheri ne a gare ku, shi Allah yake so. Wannan da kuke so wanda shi sharri ne a gare ku, fishin Allah ne a cikin wannan abu. Amma mutane da dama yanzu shi suka runguma wanda Allah bai so. Ka gani ko, suke ta fangima kuma a kai. To Allah ka tsare mu daga bata cikin abin da ya shafi shari'a. To shi ne ke cewa abin nan waya radahu, ya yarda da shi. Yanzu kaga nan ma ai akwai wata kima ta sai da Zahara da ta fito. Kaga nan ai an ce mutum ya gane san zuciyarsa ya daidai da abin da Allah yake so, kin zuciyarsa ya daidai da abin da Allah yake ki, fa ya radahu, yake ya yarda da shi, ko Allah ya fusatar da shi. Amma sai da Zahara ita ce Allah yake duba san zuci, abin da yake so tana so, in tana so yana so wa, in tana ƙi yana ƙi wa. Kaga ita ba wannan mizanin, ita mizanin ta ba irin namu ba ne. Amma mahaifinta ma wani zai ce shi ma mutum ne irin kowa, ga yarsa ma ba irin mu take ba. Gani ko? Fa akasaru al-ubbad, mafi yawan masu ibada, yartakibuna ma yakrahu Allah, suna zakewa abin da Allah bai so, azza wa jalla mai girma da buwaya, jahalan. Kana gani ai mala ko taqdimi da ta'kidi ne mana. Mafi yawan masu ibada yartakibuna ma yakrahu Allah, abin da Allah bai san sa, azza wa jalla mai girma da buwaya, jahalan, saboda jahilci. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ko yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, suna ɗauka, sun ɗauka suna kyakkyawan aiki. Walakin la tazunnanna, amma kai da kake jin wannan magana, da ni da nake ji, da ke da kike ji, da ku da kuke ji, da su da suke ji, kada ka ɗauka annal jahila bima kana ya qadiru ala ta'allumi, wanda ya jahilci abin da yake da damar ya sani, ma'zur, kar ka ɗauka yana da uzuri. Bai da uzuri fi jahilihi, a jahilcinsa. Haihata abadan, ba zai taɓa samun uzuri ba. Bal ina talabul ilmi faridatun, neman ilimi wajibi ne ala kulli muslimin wa muslimatin, akan kowane musulmi namiji da na mace. Wali hadha kanat raka'atani, ai dan haka ne ma raka'a biyu ta kasance min alimin, wanda masani yayi, wanda ya santa, afdalu min alf raka'atin min gairi alim, ta bibici raka'a 1000 ta wanda ba daga malami take ba. Li'annahu ya'lamu afatun nufus, shi malam ya san afatun nufus irin wanda aka kawo, wa maka'idi shaitan, ya san makidodin shaitan, wa mawadi'il gururi, ya san bigire na rudu inda iblis zai zo masa da rudu, fa yattaqiha, sai ya kiyaye. Ammal jahilu, shi ko jahili da bai san haka ba, fala ya arifuha, bai santa ba, fa kaifa, ta yaya ya hatarizu min ha, ya za a iya tsira daga ciki? Ga tambaya na yasa lidha. To saboda haka fala ya zalil jahili fi ta'abin, dan haka jahili ba zai gushe ba yana cikin wahala banza. Wa shaytanu minhu fi farahin, shaytan kuma yana cikin farin ciki, wa shamatatin, yana kuma tuntsura masa dariya. An lura, mutum ne mai daga nan zai tafi har Lagos a gwangwaro, A watan Ramadana sai ya ɗau azumi. Ga rana, yana saman mota ana tafiya, rana tana duka, yana wa azumi nake, Iblis yana ta tuntsira masa dariya. To jahili ne ice Allah ya ba shi hutu, bai san akwai hutu ba. In ma kace masa kai matafiyi fa an ce ya sha ruwa, sai ya ce kai kaka kawo mara sabon addini, ni dai azumi na zan yi. Ga san irin wannan rugiya. Ya ce ni dai azumi na zan ɗauka, ba ruwa na aka kawai nan da Lagos din abun a mota ne, su ma yan da ai dan tafiyar ƙasa suke, yasa aka ce su daina yin azumi. Sai ya ɗauki azumi daga nan har Lagos a banza, shedan ya bi shi yana taimar dariya. Saboda menene? Ya saba da abin Allah. Yuridu la bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Shi kuma sai ya hawala ya mai da ita yuridu la bikum al-usra wala yuridu bikum al-yusra. Iblis ba zai mai dariya ba? Dole ya masa dariya, ya wahalar da kansa a banza ba lada. Inda zai mutu sai ya biya diya. Da wahala azumin za ta sa ya mutu sai ya biya diya. Shi din kansa shi ya kashe kansa da kansa, amma sai ya biya uwarsa da ubansa ko ƴaƴansa in yana da zuriya. In ko ba haka ba, a je lahira a tada shi a matsayin yayi kisan kai, cewa na kashe. Ya ce ka ɗau azumi daga Kano zuwa Lagos, yunwa ta sa walsa ta kulle ka, ka mutu a mota, ba haka aka yi ba? Ya ce eh, sai ka biya diya yau. Wane ne ya saka? Ɗan Ramadana ne ya kama, Ramadana ne ya kama. Ba an ce wa in kuntum ala safarin ba? Eh, ba an gaya mana ba? Abin nan azumin iya kama muku, aka ce mana ku kidaya kwanakin da kuka yi a halin tafiya ko ajiye shi in kun dawo kwara ma. Ba a faɗa ba? Na ji ana faɗa, na ɗauka shi a ce. Ya ce ok, shi kenan, koma can ka zauna. Ko ƙila gurin zama a nuna masa wata ƴar kujera ce ga ta nan gabe, amma samanta akwai wani tsini tsakiya dogo, ko bayan da za a yi ya zauna akan ta tsinin bai taɓa shi ba ko yaya ne. Sai a ce kuma tsakiya yake so, kuma tsakiyar nan tsinin nan kila zai kama daidai sai tundubarsa. A ce zauna a can ka jira mu, in ya kira mala'iku su je su zaunar da shi da ƙarfi. Tsinin nan ka sa azabar lahira. To ina dalili jama'a? To irin waɗannan abubuwan kaga jahilci bai ba, Allah ya raba mu da shi, kuma gafala ba ta yi ba, Allah ya shiga tsakanin mu da ita. Ta gani ko? To shine mana ina ne ma wajen mana nuna? Na'am. Talabul ilmi farida ala kulli eh yawa, okay, lidani muke ko? To ya ce fala yazalu al-jahil fi ta'abin, jahili ba zai wuce cikin yawa, ita ta jawo cikin wahala banza, ita ce ta'abin. Wa shaytanu minhu fi farhin, shi kuma shaytan yana farin ciki ya samu mabi. A gani ko? Wa shamatatin, da kuma dariya keta idan shan madansa. Fa na'udhu billahi min al-jahl wal ghafala, muna neman tsari ga Allah ya kiyaye mu sharrin jahilci, ya kiyaye mu sharrin kuma shagala. Fahuma ra'asu kulli shaqawatun, guda biyu ne su ne asasi ko jagorori na taɓewa, wa asasu kulli khasara, sai sun kuma su ne asasin dukkanin khusran, taɓewa. Fu'ula ala wazan fu'ulanun, ka gani ko? Lidha, dan haka kana hakamallahu ta'ala ala abdihi an yuraqiba nafsahu. Allah ya hukunta, dan haka ya kasance Allah ya hukunta akan bawansa ya yi muraqaba kansa, ko kuma lidha kana hukumullahi ta'ala ala abdihi, dan haka hukuncin Allah akan bawansa ya kasance ya hukunta masa an yuraqiba nafsahu, ya bibi kansa jayidan da gaske. Kana ce kanka, kaka damu da kowa, ka damu da kanka. Inda hammuhu, lokacin da ya yunkura bil amali, da wani aiki, fa ya tawaqqafu, ya tsayu cak, anil hammi, a lokacin da ya himmantu, wa sa'ayi, da sa'ayin da zai, hatta yanka shifu lahu, har sai ya yaye a gare shi, bi nuril ilmi, da haske na ilimi, annahu lillah, wannan abin dan Allah zai, ko kuma Allah ne ya ce ayi, fa yamdihi, sai ya gudanar da shi. Ka san akwai bambanci akan zaka yi dan Allah ne, kaga da ma ka san Allah ne ya ce ayi. To kuma akwai bambanci akan shin wannan abin ma Allah ne ya ce ayi shi tukuna na farko, ka gani ko? To ɗin nan akwai gaba daga Allah ne ya ce ayi ko kwa aw huwa li hawan nafsi, ko kuma son zuciya ne, fa yattaqihi, sai ya kiyaye shi. Wa yaqumu bi zajril qalbi, sai kuma tsayi wajen kore zuciyarsa. Zajar da na san kun gane abin da ake nufi ko? To kowa zai fassara da ake nufi, yanda kake kore abu mai banna, akuya ce, kare ne, wane ne kai, to haka za ka yi wa zuciyarka. Anil tafakkuri, akan tunani, fihi, a shi aikin, walhammu bihi, da himmantuwa zuwa gare shi, sai ya dage hana zuciyarsa shi wannan aikin na ba dan Allah ba, Da himma zuwa ga abin da ba na dan Allah ba, sai ya tsayi wajen kore zuciyarsa. Fa innal khutwata ula, domin taku na farko na hawal batili zuwa ƙarya, ka gano ko, idza lam yudfa, in ba a kare shi ba, awrathar ragaba, zai sa mutum ragaba. Allura yanzu yan tawayya ko lokacin da su sai suka zo BUK ko, ai sun yi batu akan kai ma akan fitina tawayya ne ma da su sai suka yi, sai ka ce abinda za mu ce da wayannan bayan Allah, wanda ya tafi ya dawo ayo kwana. An lura yake cewa domin shi sharrin fitina yanda yake, idan kai taku na farko a fitina ka gane fitina ce, to ka yi kwana kawai. In ko ka fahimci fitina ce, san zuciya kuma ya sa sai ka miƙe a jiki, to yanzu za ka ci gaba da ragaba, za a ci gaba da kwaɗaitar da kai da wasu abubuwa. Yanzu bayan waƙiya nan ba an rinka kwaɗaitar da mutane da jari ba, a ce wani zo kai kaza, za mu baka jarin 200,000, shi kuma jarin gaba ɗaya bai sai na 40,000 ba. To yaya in ya gane kai a harkar nafa ba biya ake ba, yau an fara biya ta ko da yana da gemu biya biya, yau an fara biya, in ana biya biyan daga wa yake haka sai dai an sa harka. To in mutum an ce gashi zo za a biya ka, kuma aikin wani harka ne, ce kai a harkar nan ba biya ake ba, to yanzu ya gane me ya kamata ya yi, ya juya. In ko ya karɓi 200,000 nan ba, ga kuma ba hannun Allah a jikinta, in ta kare, in zai yi kwana ce muna banka 200,000. Mun lura muna banka 200,000 ne da an gama yana ɗan bayan baya a kasan ka, to baka bayani, turo account number ɗinka, sai ya ji kyalam, ya duba ya ga 1,100,800. A can an haɗa da wancan nawa kenan? 2,000,000. Da nawa aka fara mar? 200. Yanzu ya koma nawa? Ham. Kuma duk ya san wancan tun daga da farko ya gane fitina ce, yanzu ya shiga iya wuya ko shiga ba. To kaga shine fitina. Amma tun firakun farko da ya juyo ya gane har kafa ba fa biya ake ba. Kamar lokacin da aka yi ita tawayya ko na kwanan nan ma an yi bikin tunawa da ita, kuma lallai ya dace ko yauwa ya yi kyau domin a ɗau darasi na tunawa da ita. An lura kuma ita fitina tawayya kaga da aka yi ta, wa aka yi wa tawaye? Sai da aka yi tawaye fitina tawayya? Anya kuwa
Allah.
Fitina tawayya ba sai da aka fara tawayya ba. Fitina tawayya an yi ta ne akan bullar haƙƙul wilaya, wilaya ta amirul mu'minin. Ai sun sa sharaɗi cewa ka gaya mana in shi a kake, in kuma ba shi a kake ba to za mu bi ka. Kaga kes wilaya amirul mu'minin ita ce ba sa so, ita suka yi tawaye. Shi kuma sai laifinsa a wajen su ya ɗaura gindi, ko da ya ce shi ba yi yake ba. Amma lura haka suka ce ai, amma me yasa zai ce yana tare da su? Sai suka ce to tun haka ne ma sun yi tawaye, ba su ba sai dai ce kuma sun kasu biyu, wasu tun da suka zo da manzan aikin da suka zo, amma wa'anda aka ruɗa su ne ya kamata a ce sun dawo. Kaga fitina tawaye an yi wa Ali dan Abi Talib tawaye ne, an yi wa manzan Allah tawaye ne daga man kuntu maulahu. Haka kanwarta Jimudi ita ma duk kubur wilaya ne, ka gani. Amma fitina tawayya ta haƙiƙa wadda sai da aka yi wa tawayya ita ce fitinar da Hamza Lawan ya jagoranta. Wadda Hamza Lawan ya jagoranta ita ce tawaye ga Malam Zakzaki. Amma wannan har zaɓi suke badawa, su ce inda dai ba shi a bace, amma ba za su taɓa. Daga nan suka juye mai waƙar ba za mu ba constitution ba, ba za mu ba constitution ba. Sai da ke wai ba za su ba Zakzaki ba, ba za su ba Zakzaki a gaban mu yayi ta a biyu ke, wai ba za su ba Zakzaki ya ba. A lokacin da aka tawayen nan duk mawaƙan harkar nan kaco kaf an kwashe su a nan garin da yawan da na san ya tsira, daga Malam Muhammadu Jakara sai Malam Mustapha Limanci sai Malam Gambo ɗan kaka sai Malam Aminu Jakara, su ne suka kubuta a tawayya. Kuma duk wanda ya juya da kaji wannan ya juya ba za su bi constitution ya da yana ba za su bi Zakzakiya ba, yana ta maganganu, yake ta maganganu akan sai Haka duk wanda ya waƙa ya tsaya ya ci mutuncin sai. Ko ba ku lura ba a lokacin da aka mutuna tawayya. To amma duk kufur wilaya ne ka cukaf sun kafirce wilaya da amir shi'a ce ta dan bullo. Suke cewa wai an ji kishin kishin, an je sai ya je Iran, an yi kaza kaza, an ce fa Iran kaza suke yi, sai suka yi tawaye. Jimudi su ma suka zo suka kara suka ce kai abin nan fa yayi sai yaya babba fa abin da suke faɗa ba kamar fa haka ne. To da jimudi ya zo kuma waɗanda suka tsallako daga ciki yanzu ba zan lissafa ba ko a cikin wanda nace sun tsira din akwai wanda na faɗa ko to akwai ɗaya shi kuma sai jimudin ya ja masa ƙafa. Kaga ya tsallake ita fitina tawayya ta iyaye babba sai ya bi jimudi kuma aka daɗe aka daɗe ka gani. Sai kuma da fitina da za a yi wa malam Zakzaki ta zo, wasu kuma sun yi waccan ta kufura Ali, kafircewa Imam Ali. Kuma da Hamza ya zo da tawaye ga malam Zakzaki nan ma sai aka tafi iya wuya kuma har yanzu dai bisa gaskiyar magana dama ita waccan wa ita ta Hamza na sun ce tunda sun ga yan tawayiya da suka fita sun lalace, su za su zaman su a ciki ya sun lalata tafiyar da makarkashiya su na Hamzan nan. To yanzu har yanzu ne ake ta fama da su na Hamza ba. Fitina tawayyar da Hamza ya ja ita ce tafi muni, ita ce kai tsaye da sai da ake sun ce sai zero ne bai da ilimi, ba wani batun tajariri a shi'a, shi ba malami ba ne ba, wane ne wane ne. Daga ciki akwai wani mawaƙi da na manta ban faɗe shi ba, bai yi waccan fitina tawayya ba, bai yi jimudi ba, tunda duk muna tare kusa lokacin a lokaci guda, amma ba zan faɗi sunansa ba yanzu. Amma shi ma da fitinar tawayyar Hamza ta zo yi wa malam Zakzaki tawaye sai da ta ja shi, kuma shi ta kansa ne ma na gane malam Zakzaki aka yi wa tawaye. Dan menene? Ya zo ya same ni lokacin ma su shak sun zo nan ganin da zama, sai yake cewa ba malam Zakzaki ne ya turo malam Turu Kano ba, Umara'u ne suka haɗu su suke juya malam Zakzaki yanda suka ga dama. Na ce ashe kai dai ka ga abu. Yana shiru, na ce to wannan mutum bari mu ga ɗan taɓa wata lamba. Sai na ce masa to ai kai ni ba ma batun Umara'u ba ko malam ɗin lokacin ba a ce sai. Na ce to kai ko malam ɗin ma ai akwai abubuwa da daman gaske da yake wanda ya kamata a yi magyara. Sai ce kai ka faɗa ka a ce ma ɗan takalidi. Na ce shege. Allora na ce oke. Na ce to dai kuma fa hanzari ba gudu ba. Ya ce eh. Na ce akwai wani ma'auni kuma da za mu auna a ce Umara suna juya sai abin da kamar wahala. Idan da wanda zai juya sai ya kamata gwamnati ta juya shi. Idan da wanda zai juya shi ya kamata malamansa na jami'a su juya shi. Malamansa na jami'a a gunsa ya karatu. Gwamnati a makarantar ta yi tana da kurkuku, tana soja, tana da 'yan sanda, kuma duk wani abubuwa ma a lokacin gwamnati takan ɗauke a ɗalibai. Ya kamata su yi masa barazana da korarsa daga makaranta, su yi masa barazana da za su ɗaure shi, su yi masa barazana da scholarship, su yi masa barazana da riƙe masa certificate da har yanzu ma ba su ba shi ɗin ba. An lura? Na ce amma duk wannan ya bijire musu bai ji tsoro ba, a hannunsu kuma ya girma ya karatun bai ji tsoronsa ba, ya tsaya ba Allah kai tsaye. Anya kana ga zai yiwu ɗan ƙolan da ya zo ya rena shi kuma yanzu a ce wannan ƙolan nasa shi yake juya shi a ya abu ba ra'ayin ƙolansa ba ra'ayin Allah ba, ba ra'ayin ubangijinsa ba. Ga malamansa da iyayen gidansa da sarakuna da shugabannin ƙasa ya musu bai bi ra'ayinsa ba, ya bi ubangijinsa. Kuma yanzu sai karke ya reni mutum shi ya karantar da shi, kuma yanzu wannan da ya rena ɗin ɗan hakin da gare na, to yanzu kuma su suke juya shi a madadin Ubangiji. Hanya zai yiwu? Ya shi ce eh to haka ne, amma dan Allah tsakanina da kai ka koya ji wannan magana. Na ce ba mai jin ta. Sai yanzu da muke lokaci ne ya yi, amma na faɗi sunansa amma shi ya sani. To ta kansu na gane ashe wannan tawayiyar zuwa ga sai ɗin ne Hamza yake kira kai tsaye aiwa tawaye. Sai kuma na biyu, akwai wani mutum da aka turo min daga Kaduna, an buɗe makaranta na ƙi na je. Duk makarantu da aka yi da ake na karatu a nan ba da na shiga da aka buɗe da sunan Shi'a, an da ɗauke ni ma kyauta, amma ni haka dai haka kawai sai ban shiga ba. Tsatsan dai na zauna da jahilci na gani kuma ina da fama da jahilci, ban taɓa zuwa makaranta ba. To sai ya zama da cewa aka turo wani mutum daga Kaduna, aka ce ana son a samu mutanen da za su yi karatu ne su iya karantarwa. Ni ba sani kuma fa suka yi ba, amma aka sa list ɗin wani ina daga cikin wanda sun yi karatu za su iya karantarwa. Daga Kaduna ake turo shi ya zo har sitrum ɗina mai karatu da shi, shi ma zuwan da uku Akwai wani littafi da ya zo muka fara rana ɗaya muka gama shi, na muƙaddima ne na abin da ya shafi su irin su kai fato salli ɗin nan, duk muka burge da rana ɗaya. Ce kai za ka yi jafa? Na ce ƙwarai kwa. Sai muka shiga zubda, ana fara zubda sai muka zo wajen takalidi da mujtahidi da waya mujtahidi. Wannan ne shi ma sai muka kawo sai yake cewa yanzu kaga ai duk Najeriya ba mu da mujtahidi ka shukaf, ba mu da abun bidin Najeriya ka shukaf, dan dama dama ma malam Zakzaki. Amma duk umara wannan nake gani duka jahilai ne. Na ce ana dan tsaya ya tsaya. Na ce masa daga ina kake zuwa mun ke karatu? Na ce daga Kaduna. Ce to kaka ƙara zuwa daga yau. Waye ya turo ka? Ko waye ya turo ka ana? Ko yana da alaka da annabta? Kai, wannan saƙon naka da ya zo mun ko daga Allah ne? Ga Allah na fi so in mutu da jahilci. In dai ilimi na na raina malam Zakzaki zan ilimi, to ka ga Allah ya banni na mutu da jahilci. In dai na ilimi zan raina malam Zakzaki ne. Haka na gaya masa, ba zai manta ba shi ma. Yanzu ko yana ina ma Allah alamu. Shi ma ba zan faɗi sunansa, shi ya sani yana zuwa daga Kaduna. In kuma an ga dama a ce ƙaryar banza ce daga ciki, shi ba ya fito ya faɗa, sai in gaya masa yi. Ya ce ƙarya kake yi, to sai in fito in faɗi sunanka da abin da ya faru. Na ce masa in dai ilimi sai na raina malam Zakzaki zan yi shi, na rantse da Allah gara na mutu jahili. Kuma gashi na har yanzu ina fama da jahilci na, tunda ban yi wannan karatun nasa ba, ban yarda da shi ba sam. Inda ma suka haɗa hanya ma ban so. Kai wallahi ni in na gansu warin Yahuda nake ji. Bari ma ƙara fito da in na gansu, ina wani ya ce bai Yahuda yana da wari, to ni dai ina ji. Kuma in na gansu wallahi warin Yahuda nake ji. Da na gansu sai in ji warin Yahuda nake ji, irin wa'annan mutanen. To kuma su ne suka ɗanye rukub, suka yi kamar suna harka, kuma har yanzu ga yana ana ta fama da su. Amma ba wai tona asiri za mu yi ba. Amma ita fitina ta yawa kajiyan da aka yi. Kuma sai na ita wannan dai da aka yi, na yi sha'awa a ce lokacin da za a yi ta. Ai yanzu in mota ta faɗi, da wanda ya mutu murs, da wanda ya suma bai san inda kansa yake ba, yana ma zagin direba ce dan ubanka daga ni ka danne mun kai misali, yana jin hankalinsa ko ya ta ya ruga da gudu aka kamo shi aka dandanne shi. Da wanda kuma motar ta faɗi ta juya ta yi garam, ko lafiyar salau lafiya lau ba abin da ya same shi a cikin mota. In za a bayanin faruwa haɗarin nan, waye zai bayani? Na'am, haka ya kamata? Na'am. Dama mata ce shi ba bayanin sa. Wanda ya suma ya farko in aka ce ya bayani za a ji daidai? Na'am. To a nan din na so a ce wanda bai suma ba ne bai jawabi, aka sa sai jawabu. An lura? Haka ya kamata a je an yi. To amma sai zama ba haka aka yi ba. Kamata a ce wanda na so a ce ya yi magana a wajen malama Majakara bai suma ba, ko ge zo ko ge zo ake jago da malamin safari maiti ko ge zo aka ake jago. Sai kuma da an gairo malam Aminu Jakara da sauransu dai haka. To amma sai zaman tana cewa to hakan da yanda aka yi din ma shi ma da yayi, kuma akwai darasi. To amma saboda abubuwan su ƙara fitowa dole ne, na san kuma dama an buɗe, yanzu za a ci gaba ma da magana akan ita ma tawayiyan ma da abin da aka yi ɗin nan gaba. Bauchi ma za su yi ko? Alhamdulillah. Ko baka lura ba, tunda ai daman kamata yayi Bauchi, Kano, abin da ya shafi Gusau ko tunda jigajigan addinin nan suke, amma nan da ita ce babban sheka. Ka gani ko? Tunda a Bauchi akwai Hassan da Hussein wanda su ne amir a Bauchi. Amma akwai wanda aka yi waƙi aka sare ma hannu, da ya tawaye ya ce ya yi hasara hannunsa a banza. Haka fa ya ce ya yi asara hannunsa a banza. Lokacin nan kamar yau ba Alhamis ba, satin da za su yi declaration, saboda ni ba a ban labari, yana gani da ka ji nake ana faɗa wasu sun yi tawaye, wasu ba ruwansa da malam Zakzaki. Sai na ƙi yadda, na ce sai ana gobe Juma'a, na ce na je mallan Juma'a na je. To daren Juma'a ran Alhamis da dare ina kwance ɗaki na kawai sai na ga Imamu Khomeini. Imamu Khomeini ba wanda ka sani, Imamu Khomeini ba, sai daga sun shigo su biye da wani, shi ma irin Imamu Khomeini ne da komai da komai, amma shi ba a ganin sa sarahatan haka fili.
Amma shi Imam Khomeini karai na gan shi, amma shi ɗayan ban ganin irin kaman haske haka ya ɗan ba a ganin sa sosai. Sai na kasa gane kowa ya, sai daga baya nake ɗan rasacin ma dai ko ma dai waye. To sai Imam Khomeini ya nuna ni da Hausa kuma ya ce, kaga wannan, na ce masa ya daina zuwa wajen wa'ancan mutanen da suke tunatarwa masallacin sarki. Da Hausa bai gan, amma ya ƙi ya daina zuwa. Sai ce ya ƙi ya daina zuwa, to me zai sa ya ƙi daina zuwa? Ya ce haka ne, kuma cewa suke za su kashe baban nasu, babanmu. Kaga ba na rage babanmu ne. Wani ta suke za su kashe baban nasu. Kaga ashe abin ma ba ma iya ta waye ba ne ba. Kuma haka ne tabbas yunkurin yan tawaye lokacin da aka zo biyu ke har da fetur sun zo masallacin ma an yarje musu, in dai zai ƙonu, in dai malam Zakzaky yana ciki zai ƙonu, kawai su ƙone masallacin ma, iyayen gidan su yande musu. Ka gani? Sai ya ce mini yaƙi ya daina zuwa masallacin. Kawai sai na farka gari ya waye, duk da hakan fa sai da na je masallacin sarkin nan. Ina zuwa masallacin sarki ana gama sallah ko Bukari zai sama lokacin shine Bukari, saboda mutum ne mai magana ta gwagwarmaya, akwai baki, yana jawabi akwai baki, kuma bai shakka uban kowa wajen faɗin gaskiya lokacin nan. In bai nan ne wani lokacin Nura Adam yake, tunda sannan su ɗan je gaba sunan yana gari, amma dai ba shi da yake gaganiyarsa daman ta ɗan yawa, shi ɗan ɓare-ɓare ne, sai a rinka dakatar da shi irin yadda ka san in mutum ya dinga rawar kai sai a rinka ɗan samun wanda a rinka ɗan kakkare shi. An lura ba a so wani lokaci in zai ma ce kai hankali ba, to ko a ɗan rubuto a bashi a ce ka riƙe iya nan za ka faɗa, in ya ɗan zo ɓare ya ce sai ka sati 2 baka ƙara yin wuri huɗu ba tunda baka ji. Can an ɗan daɗe an zaunar da shi ya ɗan daɗe sai a ce to yau dai ka je, amma ka kiyaye fa, wani zai zo da takarda ka karɓa, je to in ya karɓa ya ɗan dudduba can ma in ya fara da yake ka san amsa ba da ɓarɓare sai an yi nan ɓarɓare. To shi nan je ga wancan lokacin Bukari shi yake ai kuma muna zuwa masallacin sarki, tunda na ga gun da aka saba tunatarwa sai na ga ba nan aka shimfiɗa ba. A lokacin shukuran labara ni ne nake fara zuwa masallaci, sai wani mutum gurgu mai ɗinki daga dai masu haɗa kayan magana, wani kowa suke ce masa wani bari mai kaurin gemu, ana ce kowa ya mandawari, sai kuma wani mutum baki a cikin da shi ne rinka tawassuli Allah ya ban gemu mai kyau saje. Wani dan wani mutum ne mai kyan rawani, bakin rawani yake a sannan kuma saje zan so ko kullum na zo masallaci yana don lokacin muna yan ƙanan ƙanan nake ce Allah Allah ka ban gemu ka ban saje ni ma irin nan na wannan mutum mai kyau irin ƙanan saje. To sai su sai ni ne nan zama na ukun su bayan mai haɗa kayan magana kenan, sai wani mutum mai sa hotuna a jikinsa wanda ake cewa malan da yake kuwa mu gurgu da yana tura amma nan ke jiki ma ya zane ta da waje, shi ma dai fitunuwa yayi ya ba harkar gaba ɗaya. Ka gani ko? Kuma da aka yi tawayiya bai ba, tunda a fitinar tawayya ya zo da 'ya'yansa duk suna kafaɗarsa, yana da 'ya'ya maza guda biyu, kowanne yana kafaɗarsa sanda ma za a burgagi 'yan tawayya din ya zo da su, sannan kuma yana tare da sai shi abin ma da ya fitinar da shi kusan jibuli ne ya fitinar da shi. To sai zaman tana cewa Buhari yana miƙiya yana jawabi, ina ga an canza waje an dawo daga ɗan bakin titi titi. Ce a haka haka akwai yana miƙiya yana fara jawabi, sai na ji ya zo ya da wata majalla da suke yawo da ita, wai Imam Khomeini ya zagi Abu Hurairah ya ce masa mayan tuwo. Ita nuna har wajen ma jibon da yake da wani je da wajen sai ga ya shaida saboda nuna kaga ni kaga inda yake zagi sai na Abu Hurairah. An lura sai ya kawo sai ya ce kuma mun yi magana ta inda na magana ishan da nake magana, mun yi magana Ibrahim Zakzaki direct wanda na saba je ji Bukari ya ce Malam Zakzaki, sai na ya ce Ibrahim Zakzaki dan kwangilar Iran, shi kuma mun yi magana ya goyi da bayan Khomeini. Sai na ga duhu na ne na ganin kowa a wajen wallahi. Yana faɗin haka sai na ga duhu da ranar Allah fa, amma sai na ga duhu ido na ya daina gani. Sai na jiyo ni dai kawai dai na tsallako titi amma ba duba ne ba. Iya wannan kalmar kawai ya faɗa bai ƙasa ba. Sai na tsallako titi waɗan kwangilar Iran Ibrahim Zakzaki. To haka daga nan ne wannan ne marabana da zuwa masallacin sarki. Tun daga wannan shelar dai kuma daga nan duk wani abu irin nasu sun da ya sha zuwa su ɗan ritsa mana masallaci ƙofa waika. Tun da fagen ma sai na baro ta a daidai lokacin. Sai na dawo baƙon guri ma inda ba san da ba. Wakilin harkar mu a fage lokacin ana ce masa Malam Ibrahim Yawale. Wani mutum sufi mai laushi shi ma ya tafi. Shi ne Ibrahim Yawale da sauransu. Yanzu dai duk sababbi ma muke idan a lokacin gaskiya yanzu dai wanda muke gani yan fagen nan Duk ban san su ba wancan lokacin. A gani ko? To kaga tawayya kenan. To amma duk wannan an yi ne akan Imam Ali kawai, tunda tawaye ga Shi'a tawaye ga Imam Ali ne. To amma abin mamaki da Hamza Lawan ya zo da tawaye ga Sayyid kai tsaye cewa bai cancanta ba. Kuma dama ga jahiliya ta masa alƙawarin za Abacha zai kashe Sayyid, kaga sai ya replace din lokacin. Kamar da wannan matar Buhari ita ma da aka yi da su aka shirya komai, amma sai gashi ya zo yana cewa Sayyid ubansa ne na ruhi kaza kaza, dan a yaudari yan uwa. Da suka ji Sayyid ya miƙe kuma sai ya canza, sai ya balle, sai zage-zage da cin mutunci. To daga cikin wanda din suka bi shi, har ma ya taɓa kama sunan wani, an cewa na yayi waƙa ya zage ka, sai cewa shi yana da yaƙini wani ba zai zage ni ba, ba zai iya min raddi akan abin da shi ya san sirrin da yake tsakanin shi da shi. A gani ko? To daɗa dai wannan dashe-dashen na Hamza shine tawaye ga Malam Zakzaki, ita ce kuma mafi muni, kuma ita ce ta illata harka over, tunda ko tawaye da aka yi sun zo su iba har san sai ba su ibu ba, amma shi Hamza sai da ya kwashe, sai da ya kwashe suka ci kaf. A gani ko? To saboda haka bari na tawayya ba daɗi ko? To amma dai tunda faɗinta, amma mu dai muna gode Allah madaukakin sarki da ya taimake mu. Saitin annabi ne. Kila ne ce kamar ya saitin annabi ne za ga mana gigir. Yawwa, nan gani nan bari dukiyar uban wani. To alal akalla kaga wannan shine abin da ya kamata a ji. Me ya kawo wannan magana? Haka kawai ta kawo wannan magana saboda me? An ce mana khutwatul ula, sai ta yi gama da maganar Sayyid da yi da ba a daidaita mana ba, ban san maganar tawayyan nan ba. Sai ya ce da yan tawayya, in mutum ya takun farko ya gane ya shiga fitina, to kai yayi nabi ya dawo. Wanda ma suka yi nisan su ma su dawo, ƙofa buɗe take. To shi sa muka fita mu ma muka yi magana tawayya, dan da muga Allah ya kaddara mai yi, ya ga magana mai kamantacce ce ta. Sai ya ce khutwatul ula, ya ce na haula batili zuwa gangan ƙarya, ya ce idza lam tudfa, in ba a dawo da ita ba, a tunkuɗe ta ba, aurasatil ragaba, za ta jefa wa mutum ragaba. Yanzu mun fara da mai 200,000 ko? Idza lam tudfa, da bai tunkuɗe 200,000, ce 200 kuɗin banza, sai ta gadan masa da ragaba. Yanzu ya samu jari mai tsoka, nan da yan wani lokaci kila ya fara sayan motoci, sai ta rushe. Zai ja da baya gaje muna bin ka 200, ce ai ka san kasuwa ce, ce ba ka bayani. Aka turo masa miliyan 1.8, yanzu daga 200 ya koma miliyan 2. To waɗansu duk da kuɗi aka ɗaure su, mai musu uzuri. In Allah ya yarda, tunda Allah ya sa shekarar makircin gaba ɗaya Isra'ila, Allah ya ga dama ya dankwafe ta yanzu. To ƴaƴan nata da ta shayar da kuɗin ta suke satar mutane da kuɗi, akwai da dama yanzu wasu an saye su ne da kuɗi over, bayan da za su yi biya. Ku yi musu uzuri. Yasa suka nane suna ɗan matsuwa, za a ce muna bin wane kaza kaza a lissafa, ko ba ku lura ba. Amma da zai haƙura, ko ɗaure shi za su yi, za su ɗaure shi akan kuɗin, ya zama yana tare da wulayarsa. Maimakon a gadon masa a ce sai ya zagi wani, ya ce ba wani mutum kaza ne, wani wane ne, an lura? To shine. To saboda haka turutul ragaba wa ragaba kuma turutul ham, za ta sa mutum himma ya zama dan cajin ɓangaren sosai. Wal hammu yurisul qasad, shi kuma wannan ka zama dan cajin ɓangaren da gaske zai sa maka mummunan kasadi, kasadi munobobi daban-daban daban-daban, har da na kisa, ka gani ko? Wal qasad shi kuma yurisul fi'l, nufin shi kuma zai sa a yawa tawa. Shi kuma fi'lu yurisul iqab wal maqat, in aka aikata zai wajabta mutum ya fada uquba ta Allah madaukakin sarki, wal maqati da.